Wannan hamshakin gwamna da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu, gwarzon daular Usmaniya, Dr. Alhaji Nasir Idris Ƙauran Gwandu, bayan ya kafa ma'aikatar da take kula da sha'anin addinai, Ministry for Religion Affairs, kuma Allah ya kaddare shi da farfadowa da wannan hukuma ta zakka da sadaka da waƙafi, inda Allah Subhanahu wata'ala ya datar da shi da sanya a shugaban wannan hukuma, Malam Umar Isa Magaji, limamin masallacin Haliru Abdu, a wanda yake kuma tsohon advisor ne na shari'a na jihar Kebbi lokacin Aliero. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya datar da shi da zaƙalon mutane waɗanda aka kyautata musu alheri da kuma sanin riƙon amanarsu a kowane yanki na wannan jiha ɗin. Daga Zuru muna da Malam Yusuf Jibril Almawa'iz, wanda yana ɗaya daga cikin mambobinmu na wannan hukuma. Muna da Liman Husaini Abubakar daga Zuru, shi ma yana ɗaya daga cikin mambobin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jiha. Sannan muna da Malam Zubairu Aliyu Danko Wasagu, shi ma yana daga cikin mambobinmu na wannan hukumar ta zakka da sadaka ta jiha. A ɓangaren Yawuri muna da Malam Abubakar Yusuf, sarkin malamai na Yawuri, yana ɗaya daga cikin membobin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jiha. A nan idan muka dawo tare da mu ga limamin Central Mosque kuma walin Gwandu, Malam Mukutara Abdullahi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin membobinmu na wannan hukuma. Muna da Halifa Mukutara Ahmad Usman, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin mambobin wannan hukuma ta zakka ta jiha. Muna tare da Alkali Zakariya Uyaldu, wanda shi ma tsohon mai ba gwamna shawara ne ta ɓangaren addinin Musulunci. Alkali, ga mu tare da shi. Sannan muna tare da sakatare na JNI na jihar Kebbi, Malam Haruna Yahaya Gwandu, shi ma ga malam muna tare da shi, yana daga cikin membobin wannan hukuma. Muna tare da Malam Usman Muhammad Sani Zaga, wanda shi ma ga yanan zaune, memba ne na wannan hukuma. Muna tare da Malam Usman Adam Jegawi, shi ma memba ne na wannan hukuma. Muna tare da Malam Usman Usman Gwadangwaji, wanda shi ma malam memba ne a cikin wannan hukuma. Muna tare da hakimi kuma Director Finance na Ministry for Religion Affairs, Malam Hamza Ahmad, shi ma memba ne a cikin wannan hukuma. Muna tare da matashin malamin nan, Dr. Faruku Siddiq Tille, wanda ga dokta nan, shi ma mamba ne a cikin wannan hukuma. Sai accountant da muke tare da shi na wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jiha. Sai ni da a sakataren su, memba Faruku Aliyu Nasarawa. Wannan ita ce hukumar zakka da sadaka da waƙafi ta jiha, sabuwar kafawar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, kuma gwarzon daular Usmaniya. Da wannan zan gabatar da jagoranmu a Shehu Umar Isa Magaji domin a ji makasudin wannan tattaki namu na zagayen waɗannan ƙananan hukumomi namu masu albarka. Akar makalla, bismillah.
Kamar yadda sakatare ya ba da bayani, hakika da girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya ɗora muna nauyin zazafa da raya hukumar zakka ta jiha wadda ta yi kwana shekara da shekaru. Ya ɗora muna wannan ɗawainiya tare da kwamitoci da aka haɗa, waɗanda dama su suna nan Ba a roshe su ba, suna aiki na abin da ya shafi kai marasa lafiya na taɓin hankali da ainihin masu farfadiya ko ainihin ciwon fitsari, fitsarin kwanci da sauran irin waɗannan zuwa asibiti Zauro a duk lokacin da aka ayyana. To wannan aiki dama kwamitin zakka ya kawo shi, amma ba shi ne asalin aikin zakka ba, shi rehe ne, saboda zakka ta ƙunshi taimaka ma marasa ƙarfi, waɗannan kuma suna cikin marasa ƙarfi cikin al'umma, amma ba shi ne aikin su na asali ba. Don haka muka ga ya dace bisa ga ainihin sabuwar doka da aka ƙirƙiro ta haɗa waɗannan duka a ƙarƙashin wata hukuma wadda za ta kula da su. Muka ga cewa mu aikin mu dama shine tunatarwa, tunatarwa na wannan haƙƙi, na wannan rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda yake an daɗe ana abin nan ƙoƙarin a ga cewa an dawo da sha'anin zakka bisa ga turbarsa ta asali. Abinda malamai suka sani da sauran almajirai iri na, Ubangiji subhanahu wa ta'ala lokacin da ya umurci a bada zakka, shugaba manzo sallallahu alaihi wasallama shi aka wa umarni a cikin suratul Tauba, aka umarce shi da cewa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka karɓi zakka daga gare su. To ya ƴan uwa, wannan umarni na karɓar zakka ya zo ne bayan shekara 14 ana kira zuwa ga addinin musulunci. Bayan shekara 14, cikin shekara ta 15, wannan umarni ya zo, aka ayyana waɗanda za a ba zakka, kuma aka ayyana a karɓo ta daga ainihin musulmi waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah da rana ta ƙarshe. Cikin wagga tafiyar tamu, ina tare da ainihin almajirai waɗanda zan ba su dama su ɗan ce muna kalma ɗaya ko biyu dangane da ɓangarora daban-daban. Abin da ke son mu fahimta, cikin shekara ga 14, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kira a cikin littafinsa Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallama kuma yana bayani na ciyarwa, taimako, aiki wanda ka kai mutane aljanna, aiki ana kushe ma waɗanda an mushrikai yadda suka ciyar da kuɗi da dukiyarsu don su toshe musulunci. Ana nurar da su cewa maimakon haka da dai sun yi kaza, da dai sun yi kaza, da dai sun yi kaza. Duk surorin da aka saukar a Makka, kalla ma ta ji da ƙyar za ka samu sura ba ta kinkimarsuwa zuwa ga ainihin ciyarwa ba. Waɗanda aka saukar ainihin a Madina su ma suka ƙara, suka daɗa. Wani lokaci ma a yanke hukunci akan waɗanda ke rowa. A cikin surorin Makka mun gani suratul Duha, Allah yana cewa amma sa'ila fala tanhar, wa amma sa'ila fala tanhar. Kada ka tsawaci wanda ya zo yana neman tallafi gare ka.
Cikin Suratul Balad, bayan gabatarsuwa na wannan sura, tana ƙwanƙwasar ainihin mushrikai waɗanda ka ƙoƙarin ciyar da dukiya don su toshe haske na musulunci. Ya ƙulu ahlaktu Malan lubada.
malan lubada.
Ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Duk bayan Allah ya kiran yi masa waɗanga ni'imomi da ya masa, sai ce falaqta hamal aqaba. Falaqta hamal aqaba, ai laula iqtahama al aqaba. Wa ma adraka mal aqaba. Mi zai sanar da kai abin da ake ce ma al aqaba? Mawuyacin wuri, mawuyacin abin hawa, mawuyacin wurin gitta. Allah ya ce fakku raqaba, yantar da mi? Yantar da wuya. Aw mi? Aw it'am zi masgaba, yatiman za maqraba, aw miskinan za matraba. Su wannan Allah ya ce a ba zakka. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil, faridatan min Allah, wallahu alimun hakim. Saboda haka idan ka bi surori, ban so in tsawaita don lokaci ya tafi, ka bi surori na Makkiya, za ka ga suna kira, suna jawo hankali, suna lurarsuwa da a taimaki juna. Don wagga al'umma, al'umma ce guda, al'umma ce wadda take kowa da a cikinsa ɗan uwan wani na, kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Don haka al'ukhuwatul islamiyya, yan uwantaka ta musulunci, birbishi take ta kowace irin yan uwantaka, hatta ta jini. Don haka ne muka ga ainihin a yaƙin Badar abin da ya faru, da kuma ainihin abin da waɗansu suka nemi a ba su ‘yan uwansu su kashe, saboda ‘yan uwantakarsu ta addini ta wuce kowace irin ‘yan uwantaka. Saboda haka mu duba mu gani, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kashedi, ya yi kashedi game da rowa da rashin bayar da haƙƙi na Allah Subhanahu wa ta'ala. Sura mai muhimmanci ga rayuwarmu, sura wadda ta raba mutane gida biyu, Suratul Layl. Wal layli iza yaghsha, wan nahari iza tajalla, wa ma khalaqa dhakara wal unsa, inna sa'yakum lashatta. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al ashqa. Ay allazi bakhila wa kazzaba, wanda ya yi rowa, ya ƙaryata, ya kuma ƙi yadda da sakamakon da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar ga waɗanda suka yi ɗa'a zuwa gare shi. Amma mi wa sayujannabuha al-atqa. Man ma sifatu hazal taqi? Mi a sifa wanga mai jin tsoron Allah? Allazi yu'ti malahu yatazakka. Allazi yu'ti malahu yatazakka. Wanda ke bayar da dukiyarsa domin ya samu tsarki, ya samu ɗaukaka, ya samu kusanta ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin Ba wani wanda yake wato ainihin da wani abu wanda ya masa wanda zai masa sakamako a kansa.
tujza.
Fi riwayatin aw fi ta'bir al-aya, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wata ni'ima da yake sakankawa da abin da yake basuwa, ba wani ya bashi wani abu ba laihi masa ainihin sakamako, ko yana yi don mi, don a bashi mi, a bashi wato ainihin wani sakamako. Kamar yadda Allah ya ce, inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki ya jawo hankalin al'umma da sauransu. Wannan ainihin ƙarshen wannan sura, ittafaqa al-mufassiruna qatibatan cewa tasifu Abi Bakr radiyallahu anhu, tana sifanta Abi Bakar saboda ainihin irin sadaukar da kai da ciyarwa da bayar da dukiyarsa don ɗaukaka addinin Musulunci. Ba ni son in tsawaita muku, amma ina son in tunatar da mu rowa. Rowa a cikin addinin Musulunci abu ce wadda take wato ainihin mummuna. Rowa abu ce wadda take mummuna, kamar yadda ya zo a cikin surorin Madina: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Kada waɗanda ke rowa, ke ƙin ba da dukiya don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, su ɗauka shi ya zama musu alkhairi. A sharri ne gare su. Dukiyan nan sayutawwaquna, za a ɗora ta, za a aza musu ita, za ta gewaye da su. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Saboda haka a nan za mu ga cewa Ubangiji maɗaukakin sarki ya tsawatar. To Allah yana cewa wailul lil mushrikin, man hum? Alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Ma fassarta, duk yadda ka fassara wannan azzaka, to ainihin dama dai ma'ana dukiya da za ka bayar don ciyar da ainihin rayuwarka gaba, tsarkaka kanka da kuma ainihin samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Jama'a mu duba, allazina yabkhaluna, waɗannan da ke rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, suna umarnin mutane da yin rowa, kakku bai, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suna ruhe, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa. Sai Allah ya ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Haƙiƙa mun tattali wato azaba ta wulaƙanci ga waɗanda suka butulce ma Allah, suka ƙi biya dokokinsa. Mu duba irin wannan, domin ainihin Ƙur'ani yana zuwa ba sai an ce maka kaza ba, amma bayanin da zai biyo baya shi zai maka ishara zuwa ga ainihin abin da ake nufi. A cikin Suratul Hashr, ita ma madaniya ce, Allah maɗaukakin sarki ya yi ishara zuwa ga wannan: allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Wa'anda ke rowa kuma suna umurnin mutane da yin rowa, wato su ƙi ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, su ma abin da aka yi masu tattali na azaba mai muni. A ƙarshe ne nika so in tuna muna, mu duba Suratu Muhammad. Suratu Muhammad, Allah maɗaukakin sarki, madaniya ce, yana cewa ha antum haula tud'auna Litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal, faman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, wallahu al-ghani, wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku an mabukata. Don haka addinin Musulunci yana kira, yana kinkimarsuwa ga ciyarwa, ga fidda haƙƙi na dukiya a bayar, har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya da ta yi umarni ta assasa ba da wannan haƙƙi, domin haƙƙi ne wato ainihin sananne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi manzonsa sallallahu alaihi wasallama umarni da ya fitar. Zakkar ga, kamar yadda za mu ji ga ainihin malamai, manzon Allah ne ya yi bayaninta. Manzon Allah ya yi bayani. Don haka mu kula, waɗannan da ka nuna cewa wai su banda Ƙur'ani ba su yarda da komi ba. To faɗa min wanda zai faɗa maka me za a hissuwa na amfanin gona. Wa faɗi wannan? Wai bayanin abin da za a hissuwa na amfanin gona. Manzo sallallahu alaihi wasallam, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai bayanin abin da aka hissuwa na kuɗi na zakka. Sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da duk saura na dabbobi, raƙumma, shanu, tumaki, duk sunna ta zo ta yi wanga bayani. Ba ka ganin wanga adadi a cikin, ba ka ganin wanga bayani a cikin Alƙur'ani. Saboda haka sunna, Ƙur'ani da sunna yake mi, yake tafiya, wanda duk ya raba su ya ɓace. Sannan in muka duba a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, cike take da kira na a taimaki masu rauni. To masu raunin ga da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa guda takwas, duk wani mai rauni ya yi mi? Ya shiga ciki. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ana wa kafilul yatimi ka hataini." Ni da wanda ka kula da maraye. Maraye mai rauni na ko ba mai rauni? Mai rauni na. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Wabda bi man ta'ul." Ka fara da wanda kake ciyarwa. Wa hakaza. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana kinkimarsuwa, kuma yana yi da kansa, kuma yana kiran sahabbansa da ainihin su. Mun ga irin abin da Usman bin Affan ya yi. Saboda sadaukar da kai da ba da dukiya don ciyar da addinin Allah gaba, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma darra Usman ba'da yau. Ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau." Ka anna Usman bin Affan shi kenan shi ya gama. Saboda mi? Ya sai rijiya ga Bayahude, ya bar ta sadaka ga al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina tuna mana wannan saboda mi? Akwai sha'ani bayan sadaka, bayan zakka da sadaka, akwai kuma waƙafi, kamar yadda Usmanu ya yi nan, kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, "Idza mata ibn Adam inqata amaluhu illa min salas." In dan Adam ya mutu, ayyukansa sun yanke sai abubuwa guda uku. An daga ciki ya ce sadaqatun jariyah, sadaka mai gudana. Mina na kai masallaci ka gina, rijiya ta ka gina, gida na ka gina don bayan Allah, hanya ta ka gyara, itace na ka shuka ana samun amfani gare su, ana ciyar da bayan Allah. Duk wani aiki wanda yake zai ciyar da mutane gaba. So saboda haka waɗannan abubuwa su ne muka zo domin mu sadau a mai mu tunatar da 'yan uwa, kuma mu ƙarfafa kwamiti na local government wanda shi zai ci gaba da wannan aiki ainihin bayan mun tafi. Amma abu guda nake so in faɗa a nan, kwamiti na local government ga doka, chairman ɗin local government shi a shugabansa ga doka wadda 'yan assembly suka sa hannu.
Don haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske shi wanda chairman ya sa shi zama shi a chairman na aiki, ko ba haka ba? To ya zama akwai tansiki ne tsakaninsu, ta yadda komai ake ciki suna zuwa su sanar da shi. In akwai wani wurin da adda wata wahala, shi warware musu. In akwai wani abu da suka buƙata, ya tallafa musu domin wannan ainihin aiki shi kankama. Jama'a, in muka yi haka, kamar yadda za mu ji ga 'yan uwa, wata hanya ce wannan da za ta rage mana musibu da fitinu waɗanda muka fuskanta a cikin rayuwar, ba mu san inda suka yi ba. Allah shi mana muwafaka. Muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan dama da aka ba mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Kuma saboda lokaci, dole abin sai an yi a hankali. Akwai malaman da ya kamata mu ambata daga cikin wannan hukuma su gabatar muna da nasihohi, shi ma alal ijaz, a taƙaice insha Allah, saboda lokaci. Farko za mu saurari Walin Gwandu, Malam Mukhtar Abdullahi. Insha Allah shi zai so mai muna nasiha akan wannan al'amari na zakka. Akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ma'anarta na tsayawa ne akan tsarkakuwa da ci gaba da bunƙasa. To sai ma'ana ta zo ta shari'a bayan zuwan musulunci, wadda malaman shari'a suka bayar a matsayin cewa zakka wani farali ne na dukiya da ake karɓo shi daga mawadata zuwa ga mabukata. Kuma kamar yadda aka sani, zakka rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Kuma so da yawa a cikin Ƙur'ani ana jin duk aka zo aka magana ku tsayar da sallah, sai a ce ku ba da zakka. Sannan wannan zakka ta kasu, tana da rassa. Daga ciki akwai amfanin gona. Kun san in dukiya ta zo ana cewa da yawa kamar ga dabbobi da kuɗi, sai a ce in suka shekara. Amma amfanin gona baya cikin abin da aka ajiyewa ya shekara. Saboda me? Saboda Allah Maɗaukaki ce a ba da haƙƙin amfanin gona tun ranar girbe shi. To kun ga ba wai ana nuhin lallai dole in kai girbi yau cewa kamar laifi ne ka hishe ta gobe ba, amma ana karantar da kai cewa ta wajaba tun ran da ka ɗiba. Kuma in ka hishe ta ran nan ɗin da ka yi girbin, ka kyauta sosai. Sannan kuma kada ka yi jan jiki bayan wannan lokaci, don mabukata na nan na jira, ita ba a cewa sai an shiga. Kuma za mu ga sai aka zo aka yi hukunci kashi biyu game da me za a fisuwa bayan abin da aka fisuwa mana abinci da aka sani wanda mutane ke ci, wanda akwai wasu abubuwa na amfanin gona da ba a ambata ba. To sai aka nuna idan noman nan na damana ne, ruwan sama suka shayar da amfanin gonan nan, to 1 bisa 10 za a ci. To idan kuma ya zamo abin nan ne noman rani, to bai kai haka, sai dai a ce a cire 5 cikin 100. Sannan zakkar ga tana da amfani fiye da yadda mahiyan mutane za su gani. Tana kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Tana taimakawa wajen ƙaunar juna, musamman tsakanin masu hali da marasa hali. Tana rage duk tashe-tashe hankulan da muka gani, har irin abin da ake kira banditry ɗin nan da kidnapping. Saboda me? Saboda misali, kun ga ga zakka ai an ambaci akwai fi sabilillah. To fi sabilillah ɗin ga ai ciki ana ɗiba a tai a karantar da mutane addinin su, su san Allah, su san mu'amala, su san mutunci, su san kunya, Su san kyawawan ɗabi'u, su san miyagun ɗabi'u, su san abin da suka lazimta a addinance, su san abin da suka nisanta. To mun sha in ana lura da yawa aka zuwa a ce an kamo ɗan fashi ko kidnapper ko menene su, sai a ce mai mi a addininka? Galibi suna cewa musulmi muke, ko su ce musulunci. An ka ce ka iya sallah, wasu su ce eh, wasu su ce ba su ma iya ba. Wanda ya ce bai iya ba, an ka ce don me, sai ya ce shi ba wanda ya koya mai sallah. Ka iya Fatiha? A don me? Don ba a karantar da mu ba. Haka suka faɗi. To wanda ko ya tashi ko mutum na ga jiki nai, amma an haramta mai ma'anan mutum a ilmance, an haramta mashi ma'anan mutum a hankalce da mu'amalance, to ai shikenan dabba ce mai sifan mutane, kuma a cikin daji sai suka zamo namun daji su kansu. Saboda kamar abu ne mai cutarwa, in ka girbe shi ka sare, to wani zai koma tsirowa ya maye wancan da ka gama da shi. Saboda haka dole ne a bi hanya ta isar da saƙon Allah ga waɗannan. Bayan wannan kuma idan suna cikin buƙata aka ba su, za su ma yi mamaki su ga a wato tare da muna cikin daji ba mu tare da mutanen ga zaune wuri guda, sun tuna da mu, sun nuna 'yan uwa muke, sun kawo mana taimako. To da Allah kuna jin za su ji sauƙin tunanin bari mu shirya mu kai musu hari tunda sun taimake mu? Da wuya, kunya da ƙauna za su shigo da mutuntawa. Saboda haka lallai kula da waɗanda ɓangarorin suna da muhimmanci. Akwai saƙo na musamman da nake da shi zuwa ga mai girma shugaban ƙaramar hukuma. Kamar wadda shugabanmu ya faɗi cewa kai ne a shugaban kwamitin zakka na local government a rubuce a cikin doka. Kuma kowa ya san ba abin mamaki ba ne ayyuka su maka yawa, ya zama ba za ka iya tsayuwa da wannan aiki ka jagorance shi. Don haka in ka zaɓi wani ka sa shi ya yi. Sannan shi wanda aka sa shi ko ya san kuskure ne, ko da shi da mambobinsa su riƙa wasu abubuwa musamman muhimmai ba da sanin ka ba, ba da umarnin ka ba. Kuma wannan na kawo burkucewa alaƙa. Ba mun ce wai an samu haka nan ba, a ana ɗaya faɗi ne don dai ƙarfafa tsari ɗin da ya kamata. To sannan kuma mai girma shugaban ƙaramar hukuma, kamar yadda na san ka sani ko ba mu faɗi ba yanzu, ina ƙara ɗaya ƙarfafa cewa zakkar ga Allah naka umarnin bayinsa su yi ta, kuma yana umarnin musulmi su yi ta. To mai girma ciyaman, ga ka musulmi, ga ka cikin wannan local government da muka taho, ga ka shugabanta. Saboda haka wanga kiran ya shaho ka ƙwarai da gaske, kuma yana iya zama nau'in jaraba da za ta taimake ka a wurin Allah gwargwadon wadda ka riƙa, kuma za ta wanzar da darajarka ga idon mutanenka birni da ƙauye, ko baka nan a tuna a ce ai lokacinka aka samu al'amarin zakka ya bunƙasa har ƙauyawa da yawa suka amfani. Za a riƙa tuna haka, tunda yanzu ga mu da yawan mu ba mu buɗe idanu mun ka ga Sardauna Ahmadu ba misali ƙasa, amma sai kaga ana yawan faɗi ne, kuma an ka faɗi galibi za ka ga ba zagi ne za a ba, sai dai a ce ya ba da misali kyakkyawa, ya riga ya wuce. To akwai kuma wanda in ya wuce da an ambata sai ka ji zagi za a yi ko la'anta. To saboda haka nake ƙara tuna ma wannan magana ɗin ta Allah Maɗaukaki, kuma Allah shi ƙarfafa ka da aikin da ya kamata. Umarni ne na Allah kuma amfani ne babba ga jama'an mu idan muka kiyaye shi aka amfani da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A wannan bagire ɗin, musamman lura da bayanin da muka ƙara samu cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi gobe yana nan zuwa wannan ƙaramar hukuma ɗin. Ga su ma shugabanmu ya yi la'akari da shi chairman, mai girma chairman dole yana da 'yan shirye-shiryen da yake a kansu. To za mu takaita insha Allah da malamai guda biyu waɗanda za su gabatar muna da nasiha. Alhamdulillah.
Guda yanzu.
Eh, ga guda ya yi ai. Saura guda insha Allah. Alhamdulillah. Wanda a shugaban kwamitin zakka na wannan ƙaramar hukuma malami ne na addini, saboda haka duk abubuwan da malaman ga za su waɗi, to yana da kyau ka riƙa taruwa da membobinka Ku tattauna waɗannan abubuwa ɗin kuma ku isko mai girma ciyaman ya san abin da yake gudana. Allah shi muna jagora. A Dr. Faruku Siddiq Tilli.
Abin da ya shafi wato bayani na ma'anar abu, babu shakka in an ka ce waƙafi yana ɗaukar ma'ana ta hubusi, kuma yana ɗaukar ma'ana ta wato tasbib, yana ɗaukar ma'ana ta man'u, yana ɗaukar ma'ana ta wato tahbis. Dukkanin waɗanda kalmomi ne wanda suke komawa zuwa ga ma'ana ta waƙafi bisa ga harshe na Larabci. Da haka 'yan uwana ɗalibai da malamai suna iya komawa, ba sai na ci gaba bayani ba, a cikin littattafai da suke magana akan luga, kamar irin su Qamusul Muhit, Al-Qamusul Muhit, irin su Mu'jam Maqayisul Lugha, irin su Tilbatul Tilba da sauran littattafai. Ba sai na ci gaba magana akan wannan ba. Abu na gaba shine ta ɓangaren shari'a. Idan malamai suka yi magana akan waƙafi, ko kuma abin da aka fi sani a cikin littattafai na furu'a akan ce hubusi, duk ma'ana ɗaya ce. In muka koma zuwa ga ma'anar da ba su a harshen Larabci, suna nufin wato mallakar dukiya, asalin dukiya, sannan kuma da sadaukar da kai ga abin da ya shafi amfanin wannan dukiya zuwa ga talakawa ko kuma waɗanda ake so amfani ya kai zuwa gare su. A taƙaice wannan shine ake ce ma waƙafi. Don haka waƙafi yana ɗaukar ma'ana hubusi kuma yana ɗaukar ma'ana ta waƙafi ɗin kansa, illa dai malamai sun fi yalwata ma'ana ta waƙafi saboda wasu dalilai waɗanda babu lokacin ambatonsu. Waƙafi, kamar da muka sani jama'a, hukumar zakka ta jihar Kebbi ta yi yunƙurin gwamayar da faɗakarwa akan waƙafi tare da zakka, domin kasancewar mutane da yawa, wato akwai abin da ake cewa misconception, mutane da yawa ba su fahimci matsayi na waƙafi ba. Al'amarin waƙafi al'amari ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma addini ya zo da shi. Babu lokaci balle mai magana ayoyi da hadisai wanda suke nuni akan shar'antuwar waƙafi. Amma dai abinda muke so mu nuna a taƙaice shine addini ya zo da tsarin waƙafi tun da daɗewa, tun farkon al'amari, ba wani abu ne wanda a sabo ba, illa dai rashin fahimtar hakikanin lamarinsa ya sa yau an bar mu baya, musamman mu wannan nahiya tamu ta yankin Afirka, ko kuma in ce Najeriya, an bar mu baya ƙwarai ga al'amari na waƙafi. Al'amari na waƙafi shina da muhimmanci, kamar da mai girma wali ya magana, ba sai na koma bayanai a kansu ba. Dukkanin manahoyin da muka san ambata na zakka, to suna samuwa a cikin al'amarin waƙafi, da waɗansu abubuwa waɗanda ana samun su a cikin waƙafi waɗanda ba a same su a cikin zakka ba. Don haka dukkanin wata sadaka da muka sani a cikin addinin Musulunci da shari'a tar shar'antarsuwa, za mu ga cewa maslahohin da ake samu a cikin waƙafi to ba a samu a cikin wato a cikin sauran sadakoki da shari'a ta shar'antarsuwa. Don haka waƙafi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Al'ummomi da suka gabata ba su yi waƙafi ba, amma addinin Musulunci, manzo Allah ya zo da al'amarin waƙafi domin muhimmancinsa da tasirinsa. Don haka yana samar da aikin yi, yana maganin fatara da talauci, sannan kuma talaka na iya yin sa, mai kuɗi na iya yin sa, mace ko namiji, musulmi wanda ba musulmi ba. Yana buƙatar ka fitar da wani abu ne na sashen dukiyarka, ko ma kuɗi, ko kuma gona, ko gadina, ko mota, ko mashin, ko gida, ko wani abu. Duka wannan ana yin waƙafi da shiya. Sannan mutum yana iya tallafawa da dukiyarsa ta hanyar waƙafi ga abin da ya shafi gina masallatai ko gina makaranta ko ɗaukar nauyin malaman da ke karantarwa a makarantar, ko kuma wato masallatai, limamai da ke ba da sallah da ladannai, ko malamai masu karantarwa a zaure. Duka mutum yana fitar da wata dukiya tashi a matsayin babin waƙafi. Haka abin da ya shafi ɗaukar nauyi na mata masu fama da ƙila rashin lafiya ta musamman, ko kuma wani abu da ya shafi wato marayu, ko wani abu da ya shafi 'yan makaranta da ba su da halin zuwa karatu na gaba. Duk wannan mutum yana iya ɗaukar dukiyarsa ya ba da ita a matsayin waƙafi domin tallafa musu su samu gurbin karatu, domin su mori rayuwarsu kamar yadda kowa yake cin moriya. Wannan a taƙaice takaitawa shine abin da ake ce ma a waƙafi. Insha Allah ta'ala a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci.
Wanda yaka ganin cewa 'yan uwa ne yaka ba zakka, sai ya kawo sunayen 'yan uwan nashi, inda an ka tara ta, ai nan na za a raba ta, ba Birnin Kebbi za a kai ta ba. Duk zakkar da aka tara, inda aka tara ta nan na aka raba ta. Abinda malam ka magana na cewa ba sai ka kwaso duka ka kawo mu kwamitin zakka ba, yana nuhin na wannan wurin.
Cewa in ka ɗibi sashe ka ba 'yan uwanka, sashe ka ba wannan kwamiti ɗin, shikenan yayi. In ma ka kawo list ɗin waɗanda kaka son a sa cikin waɗanda za a ba zakkat, kila ma su samu sama da abin da za ka ba su, don na mutane da yawa na za a tarawa. Idan muka ɗauki wannan mataki, insha Allah, Allah zai taimake mu. A duk inda muka gabatar da jawabai, mukan gabatar da shi shugaban mu ya gabatar da jawabi na kammalawa. Daga nan, daga bisani sai mu saurari jawabin shi shugaban ƙaramar hukuma, wanda yake mukan saurari ubannin ƙasa, amma su ma su yi haƙuri saboda wannan yanayin lokacin. Bayan jawabin kammalawa na malam, sai shi honorable chairman sai ya kammala muna jawabinsa, sai a yi haƙuri a haka.
Mu naɗe maganganunmu gaba ɗaya kuma mu yi godiya ga ƙaramar hukuma. Na farko dai, ina da wani abin da na lura da shi. Mun yi Birnin Kebbi, mun yi Kalgo, mun yi Jega. Amma Maiyama ɗaya ni ga mun hazo an haɗu har da mata, ga wasu 'yan uwa can guda uku. Matan Hisba. To, masha Allah. Wannan makasudin ya wato wani abu ne babba, tunda Allah madaukakin sarki yana faɗa mana, "Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah." Wato a nan abin da nake so in ce, wagga tahiyar, wanga aikin ba maza ɗaya za su yi shi ba. Dole sai an haɗa da mi?
Mata.
Da mata. Wa zai anso dukiyar ga ta mata, wa zai kai ma ainihin waɗanda suka cancanta? Aikin mata sai mata, ko ba haka ba? Kuma Annabi yana cewa, "An-nisa'u shaqa'iqur rijal." Wato ainihin mata yanki ne nawa? Na maza, abokan aiki ne na maza. Saboda haka nan kwamiti na Maiyama Local Government, kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen haɗo waɗannan mutane don a aika su su tunatar da mata 'yan uwansu wannan al'amari, saboda kowa yana da damar shi yi shi. Allah shi muna muwafaka. Abinda malam ya faɗa na abin nan ɗin nan waƙafi da kuka ji yana magana, mun tafi tare da mai girma gwamna Indonesia. Babu almajirin da ka bara, duk makarantar allo a Indonesia babu wanda ka bara dalilin waƙafi. Ainihin waɗanda Allah ya ba wadata sun ayyana wasu gidaje, gonaki, menene. Saboda haka gonakin nan an ce an sanya itatuwan abin ga manja. An fahimta? Itatuwan manjan ga sun girma suna ɗiya. Manjan ga ana ɗauko shi, ana sa shi, ana gyara shi, abin da an ka samu ana ciyar da almajiran. Don haka ba wanda ka bara. Kowace makaranta ta islamiyya ko ta abin nan ta allo, ba wanda ka bara. Domin mi? Ainihin ta hanyar waƙafi wani ya ɗauke nauyin wagga makaranta, wani ya ɗauka wacce makaranta, kai har university wani ya asasa da waƙafi. Cewa 'ya'ya na marasa galihu, marasa ƙarfi su za a ɗauka. An ɗauki wajen mutum 80 daga jihar Sokoto. Kafin a ɗauke su, ina tabbatar muku sai da an ka sa na'ura ta zo ta ga gidajensu, an ka tabbatar da fakirai na, to sannan an ka ba su admission. Waƙafi na. So saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sa mu kai ga wannan ainihin mataki wanda yake abin. Amma mu sani, mun fa gani ko wanda ba musulmi ba yayi waƙafi a Sokoto, Okorocha. Rochas Okorocha ba ya gina makaranta ta abin nan ba, ta almajiri ba? To ina muke, ina masu abin nan? Mun ga abin da Umaru Kwabo kai, waɗanga da ya ɗauko daga Maiduguri, ko ba haka? Ya kawo su shi na duk waƙafi na. To Allah maɗaukakin sarki shi mana jagora. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu muka gabatar da ainihin wannan nasiha da jawo hankali, kuma muna roƙon Allah ya shiga cikin wannan aiki, ya nuna mana wato ainihin lokacin da mutane za su tara dukiyarsu wuri guda, zakkarsu wuri guda, a raba ma al'umma baki ɗaya. Wanda yadda ba dole sai ka kwaso duka ka kawo ma hukumar zakka ba, a'a, ka ba da wani abu, ko kuma in ma kana da waɗanda kaka son ba, rubuta su ka kawo a basu.
Kada ka ce ba za ka bai ba, don umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba cewa an kai kai da kanka ba.
Alhamdulillah.
Na subhanaka Allahumma wa bihamdika.
Allah shi muna jagora. Yanzu sai jawabi na ƙarshe, jawabin shugaban a wannan ƙaramar hukuma, insha Allah shi zai zama kammalawa.
Alal hakika na ji daɗin wannan zuwa, kuma da ba don wannan lalurar da muke ciki ba, Wato ban san lokacin da mun ba ku the whole wannan rana domin a yi wannan nasiha, domin tun yanzu na ƙaru da abubuwa da dama, musamman na shi wanga kwamiti din na kwamitin zakka da waƙafi.
Gaskiya ne.
Domin alal hakika nikan samu ƙorafe-ƙorafe da yawa a cikin kwamitin kan da kuma su kansu na 'yan Hizba dangane da yadda ake running ɗin activity na kwamiti, amma ban ɗauki kaina ina ciki ba. Shi yasa ban taɓa yin magana ta a yi gyara ko a yi kaza ba, ko ba gaskiya ba. Amma bisa ga wannan, insha Allahu za mu sa wata rana daban mu gayyaci su kwamitin kansu da uwayen ƙasa da kansulolinmu, in ta ci har da shugabannin jam'iyyu, domin abin ya faɗaɗa, domin su san abin da ake ciki, domin matsalar da muke fama da ita yanzu babu kamar ta sanarwa ko a ce wa'azantarwa, domin idan mutane suna jin wa'azi na dangane da zakka da waƙafi, to za mu samu ci gaba ƙwarai bisa ga mabukata da muke da su a nan da almajirai. Ina ganin sati 2 da wuce ko 3 mun kaddamar da kwamitin BESDA, wanda yake yana bayani ko kuwa akan ilimin primary school. Mun gano irin yawan yaran da aka kira out of school children wanda yake ba su shiga makaranta, domin mafi yawancin makarantar mu nan muna da na boko, kuma waɗannan da marice wannan da sai boko da suna da islamiyoyi da yawa inda aka, amma sai ga mutum ya ɗauki ɗa ne da nan ya yi wani gari da shi, in ka tai ka gani can babu kyan gari. Ka ga irin waɗannan abubuwan duk sai mun tsaya mun gyara a kansu, kuma za mu gayyaci masu kuɗaɗen mu, mu sa lokaci a yi wa'azi, a yi bayanai dangane da irin muhimmancin wannan kwamiti ɗin, domin yadda ake yin zakka yanzu, gaskiya mu kan mu mun sani akwai kurara wanda zai zo hidda zakka da kai ne, kuma bai da ilimin hidda zakka. Ƙarshen ta wani in zai kamar a biki na akai, wani sai shi kai gidan wancan, wancan mai arziki shi ko ya kawo gida ne. Don haka aka yawancin zakka ƙasa ga yanzu nan da wuraren da muke shi na cikin abin da illa gare mu. Sai ka isko gidajen su ne ma aka abin da zakka, wannan ya hisuwa ya kai mu gidan wancan mai kuɗi, wancan mai kuɗi ya hisuwa ya kai mu wancan mai kuɗi, saboda ka ban magana talaka suka, saboda haka iyaka dai an san suna yi, amma kuma quantity din da ya kamata hisuwa na yawan abin da hisuwa na zakka babu ilimin hissai, saboda ka ba a hissai. Za ka isko kuma wasu malaman mu irin na ƙauye suna zuwa inda wasu hillani daji suna ce musu ga alaka yadda zakka, sai su ɗan samu bunsuru ko rago ko ɗan abin da su amso gari sai su dawo su ba su za su faɗa musu gaskiya wanda zakka ga take. Su abin da za su riƙo su dawo da shi gari, shi dai suka bi su dawo su sai su. Wanda abubuwan insha Allah za mu sa idanu, kuma za mu zauna da kwamiti, za a yi gyara gaskiya. In Allah so za a samu canji. Wannan ƙaramar hukuma ta Maiyama, ina ba ku tabbaci zai shigo ciki. Za mu gayyaci duk wanda ya kamata mu gayyata, mu sa rana in ta ci mu faɗa muku muna son wasu malamai su zo domin a yi da su, su ƙara faɗakar da jama'a. In Allah so za mu, amma dai nan na gida za mu fara kafin mu haɗa muku insha Allah. Shi a ɗan takaitaccen bayani na, kuma ina godiya ta musamman bisa ga zuwan ku, kuma Allah mai shi gida lafiya.
Alhamdulillah.